Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. An bayyana asalin wata ƙofa da aka buɗe wanda ta kai ga ana taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda har ta kai ga izuwa yanzu abu dai yana ci gaba da yin gaba, yana yin gaba, har ta kai ga al'ummar musulmi yanzu sun kasa haƙuri, sun fito suna ɗaukan doka a hannunsu, wanda ta kai ga kwanan nan an ga yacce aka kashe wani mutum wanda ya yi ɓatanci ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a Sokoto, tare da kuma ƙarin nuna wa al'umma daraja da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, da nuna yacce za a bi a dinga a san irin kalaman da za a gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba kowace kalma ake iya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yacce mutum zai gaya wa wani ɗan uwansa mutum gama gari ba. Annabi duk ya wuce wannan. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin wannan karatu daga bakin ɗaya daga cikin matasan malamai, wato a Sheikh Sayyidi Muhammad Auwal Zaki Jos. A yi sauraro da kallo lafiya.
والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن برزخ المختوم الحاتم الختم أبو العباس الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سري صاحب الفيلة صاحب الشريعة ولكت غوث الأغواس نبراس القلوب أبو إسحاق باي برهمانياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومصري وتاجي الشيخ الأعظم الذي بارك الله فيه صاحب أسرار الصلابة في الظاهر والباطن أبو الكنسوس وأم الخير الكاكين فايدة الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما كل امرئ ما نوى. وزر رسول الله إن كسرت في وصفي فإن جمال كل يوسف. ما بعد، أباب رسول الله في الظاهر والباطن من الإنس والجن والملائكة الرحمن، أحييكم بتلساتة المباركة الميمونة كلام الجنة في الجنة، فيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya zuwa ga halaran Allah Tabaraka wa ta'ala da halaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Sa'annan kuma muna ƙara nuna godiyarmu zuwa ga malamanmu da limamanmu na wannan gari da wannan unguwa da kuma fada shi mai martaba Madaki da dukkan masoya Annabi Muhammadu gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi. To sai mu magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kogi ne wanda ba shi da iyaka ko. Wani mawaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa, wutan ne ya kasa, yana cewa: uzuran Rasulallah in kasartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusaf. Yana cewa: ya Rasulallah, a mana uzuri, kujerarku da girmanka da muƙaminka da matsayinka da kyanka da jamalanka da isanka da buwayanka baya wasaftuwa. Ma'ana ba a faɗan ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake, ba zai yiwu ba. Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa: Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa sirful haqiqi wa rabbi da hasammahu. A Shehu Muhammad Busairi yana faɗa yana cewa ko Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Haka dai dukkan wanda ka sani, a Shehu Alfaza yana faɗa waya fi kama da yana faɗa yana cewa Muhammadu fi'ilul hamdi, yana faɗa yana cewa Muhammadu Abdullahi.
Gaira mushabbahin bihi bashar, ko da ke Shehu Ibrahim ne ya faɗa, Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Manzan Allah sallama ba a cewa ga misalin manzan Allah, ko ga girman manzan Allah, ko ga kujeran manzan Allah, ko ga martaban manzan Allah, ko ga cikan annabi, ko ga buwayar annabi, ko a ce ga iya adadin yadda Annabi Muhammadu yake, ko ga iya inda ga nan shine inda za a ce iyakar manzan Allah sallama. Ya ce a Muhammadun basharun gaira mushabbahin bihi bashar, ba a cewa Annabi sallama ya kama da mutane kamar mutum. Yace daga zaran ka fara ji mutum ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar kowa, ya ce wannan wawa ne, ka rabu da shi, ka fita harkansa. Ya daga cikin abin da ya kai stage ɗin yanzu a duniya, idan ka ga ana sakin baki akan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko magana na rashin ladabi, abin da ya jawo shine cewa annabi mutum ne kamar kowa. Daga nan shikenan aka faɗi. Wanda Annabi Muhammadu ɗin nan sallallahu alaihi wasallama shine fa Allah yake magana a kansa, yake rantsuwa, yake cewa la uqsimu bihazal balad wa anta hillun bihazal balad wa walidin wa ma walada. Ya Rasulallah, Allah ya ce la uqsimu, lamu din ma'ana Allah ya ce ba zan rantse da wannan garin ba. Me yasa? Sai ya kawo illa istisnai a gurin, sai ya ce wa anta hillun bihazal baladi, ma'ana da ba dan Annabi Muhammadu a cikin garin ba. Malamai suka ce wani gari aka ce Makka? Saboda surar Makiya ce ko a Makka ne. Sai ce to ya aka yi ce wa walidin wa ma walada, da iyayen da suka haife ka da wanda suka haifa. Malaman tafsiri sun yi maganganu, wakila Adamu wa walidin, wakila Adamu, wakila Ibrahim, wakila Sayyidina Abdullahi wa Amina. Wa ma walada muttafaqun fa Sayyidina Rasulullahi sallallahu, wakila Adamu wa abana'ihi, wakila Ibrahim wa abana'ihi, amma dai ittifaqan fa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce la uqsimu bi hadzal baladi wa anta damirul hadir ne ko damirul khadib, kuma da wanda wa ake magana da shi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kai a ina aka rantse da kai? A ina? Ta ya annabi zai zama kaman ka dan uwa? Ba zai yiwu ba. Shi kaɗai ne Allah ya tara halitta gaba ɗaya, ya annabawa Allah ya munajati da su da yawa, ya yi munajati da su, amma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya munajati da shi mushafatan ayanan fa sayyidina Rasulullahi, manzalla ne kawai, manzalla ne kawai. Dalili nassin Qur'ani, Allah yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Allah sai da ya tara hankalin duniya gaba ɗaya, ya ce yau kam zan gana da Annabi Muhammadu, yau kam yau zan tattauna da sayyidul wujudi, yau zan gana da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai da ya tsarkake zatinsa. Wato a ƙa'idan Allah, in zai yi magana, in yayi zai kira sunan annabi, in zai yi magana da annabi sai ya tsarkake zatinsa. Ka duba Suratu Yasin da ya ce Yasin wal Qur'an lakim innaka laminal mursalin ala salam saka tanzil azraim. Can ƙarshe sai ce fa subhana biyadi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ko fa subhana biyadi malakutu shay'in mene? Fa subhana biyadi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ko wai wannan ya tsarkake, daman ya kamata ya faɗa ne da farko, sai ya fara cewa Yasin. Malamai suka ce shi ma Yasin suka ce, wasu suka ce ya sayyidi, haka Allah ya ce ya sayyidu sallallahu alaihi wa sallam. Wasu suka ce a Allah inna Allah aqsama bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ala risalati qabla an yakhluqa al-khalqa, qabla an yakhluqa Adamu bi alfai amin. Wanda malaman tafsiri su yi maganganu a kansa, Imam al-Qurtubi da Qatada da Isu da Haqa, malamai da yawa su Ibn Ata'illah Sakandari da sauran malamai dai sun yi magana cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da shi Allah ya rantse. Kai Abdullahi bin Abbasin, wanda ake ce masa hibrul ummati, ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa Allahumma faqihu fi dini wa allimu tawila. Allah ka da shi fiqihun addini kuma ka da shi fassara. At-tawil nan fassaran Qur'ani. Yace Yasin Ya ce qasamun aqsamahu Allah qabla an yakhluqa Adama bi alfi ami. Allah ya yi rantsuwa ne da wannan rantsuwan akan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci Annabi Adamu da shekara 2000, kuma shekara 2000 din a ayyamun lahi, wa inna yawman inda rabbika alf sanatin mimma ta'udun. Ko wannan wa inna yawman inda rabbika 50,000 sana. Haka dai Allah tabaraka ta'ala faɗa ne akan manzon Allah. To malamai suka ce ma'anan Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, ya ce a Yasin, inji Qatada, inji da Qatada, Alqadi Iyad ya kawo cikin Shifa, yana faɗa na cewa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, haka ya kawo shi. Yace Yasin innaka laminal mursalin, sai ce to wal Qur'anil Hakim, ka duba Shifa da aka samu shi, ya ce ai haka ake nufi. Allah ya ce ya na rantse kuma Qur'anin nan shine shaida, wallahi kai kana cikin manzanni na ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kai yayi na ka samu haka? Ko mu dawo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muna kan magana akan Isra'in sa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tara hankalin duniya gaba da ce zai munajati da manzon Allah. Annabi Musa ya yi munajati da Allah, ko sun yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kallama Allah Musa takliman. Ba shi kawai yana kashe mu ido, gaskiya shi kawai ya rena wutan ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da ya yi magana da Annabi Musa, sai Annabi Musa ya nemi ya gan shi, sai ce rabbi arini anzuru ilaik. Sai Allah ya tambaye, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, da Allah Annabi Musa ya ce Ubangiji ina so na ganka, sai Allah ya ce mashi lan tarani walakin anzur ila jabal fa istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Me ya kawo Annabi Musa ya faɗi sumamme? Allah ya ce ba zai gan shi ba, amma kuma ya ce zai gan shi. Lan tarani wa sawfa tarani, ba za a ganni ba amma kuma da sun zaka iya gani na. Sai in mutum yana da Allah na faɗa Qur'an cewa afala tadabbaruna al-Qur'an, shin ba kwa tadabburin Qur'an ne, afala tafakkarun? Ko Allah tabaraka ya faɗi wannan. To amma me yasa Annabi Musa ba zai iya ganin Allah ba a wannan lokacin? Saboda Allah ya tambaya Annabi Musa, ma tilka bi yaminika ya Musa? Sai ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ila ghanami waliya ma'aribun ukhra, waliya ma'aribun ukhra. A'a, ya za ka yi ga Allah, ga Annabi Musa, ga sandansa, ga kiwon tumaki, ga dogara da shi, kai wasu abubuwan ma yana yi da sandar. Imam Malik bin Anas yana cewa la yaral baqil fani, la yaral, afwan, la yaral fani baqi, ƙararre baya ganin tabbatacce, sai kai ma ka koma tabbatacce kafin ka ga Allah. Shi ka'idan Allah, shi ka'idan Allah, idan ka zo gaban Allah babu kai, babu kai, babu kai, sai Allah. Shi ne ma'anar la ilaha illallah. Ai fassaransa ba babu an bauta da gaskiya sai Allah ba ne, ana maka fassaran koyar da yaran islamiyya ne. Amma la ilaha illallah, la ilahan me ma'anan? Babu wani Allah illallah sai Allah, babu komai, babu kowa sai Allah. To ai kai za ka ƙare, to ya za a yi wanda zai ƙare ya ga wanda yake huwal baƙi tabbatacce? Allah yana faɗa ƙurana cewa kullu man alaiha fine wa yabqa wajhu rabbuka zul jalali ikram. Ha, to kai da ka ƙare, da gaya maka iktarabatis sa'ati wan shaqqal qamar, ko haka dai ana gaya maka ma'ana zai zo ne za ka ƙare. Kullu man hadasa sai mutu, dukkan wanda aka fare shi zai mutu. To Allah shi la awwalu lahu wala akhir lahu wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu daban ne jama'a musulmi. Annabi Musa alaihi salam ya gagara, ba zai iya ganin Allah a wannan lokacin ba, saboda yana tare da sandansa, ga sandansa, ga Annabi Musa, ga kiwon tumakinsa, ga abu wani abubuwan da yake dogara da shi, ga wasu abubuwa da zai yi da sandar nasa, to ba zai iya ga Allah ba.
Wala no o yi'ira Joomiraawo pat har abada o yi'ata mo. Ba zai taɓa ganin Allah ba, ba zai yiwu ba. Sai ya ce, amma kuma za ka ganni. Lan tarani, ba za ka ganni ba, amma kuma za ka ganni. Ta ina ce zai ganni? Ya ce, walakin unzur ilal jabali, amma sai dai ka kalli wancan dutsen. In an ce ba za ka ganni ba, amma ka kalli wancan dutsen, akwai wani abu kenan, haala e ɗon kenan, ko akwai magana. Sai ce, fa inistakarra makanahu fa sawfa tarani. Idan dutsen ya tsaya a inda yake, to da sannu za ka iya gani. Ashe zai gan shi, amma a wani hali? Sai da ya ƙare ya zama babu shi. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Ubangiji tabaraka ta'ala yayi tajalli wa dutsen, a gane ba yayi tajalli akan dutsen ko ya hau dutsen ba, dan wani zai ce ai Allah ma ya hau kan dutsen ne yasa dutsen ya dagargaje. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya tajalli wa dutsen, sai ga dutse ya dagargaje. Allah ya tajalli wa dutsen, sai dutsen ya dagargaje, ya zama gari. Sai Annabi Musa ya faɗi sumamme. Ai a cikin suman ya ga Allah. Sai ce, tubtu ilaika, tubtu ilaika. Ka ji Qur'anin da kyau da Allah. Tubtu ilaika, na tuba, na dawo gurinka, zuwa gurinka, na dawo gurinka. To ya gan shi ne ko bai gan shi ba zai ce na dawo gurinka? Ai amma a me? Min wara'i hijab. Sai da aka yaye mashi gairu da gairiya, aka cire mashi duniya da abin da ke cikin duniya, aka cire mashi lahira, aka cire komai. Ka san idan aka ce gairu da gairiya a gurin ilmu tasawuf, a sufanci, in an ce gairu duniya ne, gairiya lahira ne, duk ba a bukatansa. Me ake buƙata? Rabbul izzati. Mun zai ce, a to abin nan naku dai ya zama wani abu. Ya za ku ce ba ku buƙatar lahira, mutane suna neman aljanna? Kai ne mayunwacin aljanna. Mu alhamdulillah mun wuce mukamin neman aljanna. Mukamin ka ne na neman aljanna, ba laifi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka ne? Kaga mukamin mai neman aljanna da mai tsoron wuta kenan. Amma kai to kai me yake nema? Me kake nufi? A'a, kwantar da hankali, Qur'ani za mu koma. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kila karatun ya ƙare. Ya Rasul sallama, ka ba zuciyanka haƙuri tare da waɗanda suke ambatan Allah safiya da maraice. Bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, me suke nema? Tsuran zatin Allah. Dan Allah suke yi, dan Allah ya cancanta a bauta masa, ba dan zai baka aljanna ba, ba dan zai sa ka a wutan ka sa masa ba. A'a, ka wuce wannan mukamin. Kai kana bauta wa Allah dan Allah ya saka bauta masa ne. Ashe yanzu Allah ya halicce ka, ya baka ci, ya baka sha, ya maka sutura, ya maka komai da komai, bai cancanta ka bauta masa ba sai ya biya ka? Ko ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ka ce in na aiki kaza, me ladana kaza ne, kaza ne, dan a kuɗaitar da kai. Saboda bashiru wala tunaffiru, ku yi albishir kar ku kore mutane, ko yassiru wala tu'assiru, ku sassauta kar ku tsananta. To ala kulli halin dai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga Rabbul Izzati, amma a wannan kujeran, amma ba a asume, kaga a gurin da yake farke kawai. A mace ya ga Allah. Wani irin mutuwa? Mutuwa kala uku ne: bacci mutuwa ne, suma mutuwa ne, mutuwa ma mutuwa ce. Da lokacin da kai bacci baka san da kake ba, zare ranka akai. In an ga dama a dawo maka da shi, an ga dama shikenan. Sai dai kawai ka farfado ka ce, a ya sunan ka? Ce da dai sunana Ja'e, amma ba zai yanzu mai da ku ce ba. Ko kuma sunana Alanguro, na manta ne, ashe Alanguro ne. Sai yawa sunana Alanguro ne yanzu ne, yanzu dai sunan da kuka samun, to shikenan, ta yi mani daidai. A kaga a sume kenan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kai ka ga Allah? Ce a ai bai ga Allah ba, a mala'ika Jibril ya gani. Kai ne karatun kai baka haka, bari ka je da karatun yake. Abdullahi bin Abbas, shugaban masu tafsirin duniya gaba ɗaya da lahira, tunda annabi ne ya bashi wannan tambarin, Yace nahnu Banu Hashim naqulu inna Muhammadan ra'a rabbahu fakabbarat kabu hatta jawabatul jibal. Ko ya ce mu Banu Hashim muna cewa Annabi Muhammadu ya ga Allah bi ainai ra'asihi, da idansa na kai, idansa ɗan nan, ba idan zuciya ba. Dan wani zai ce ai da idan zuciya ne. A'a, bari mu koma Qur'ani, za a gane cewa ba idan zuciya ba ne. A barin toshe ƙofar da za a ce za a shigo tukunna. Wani sahabi ya tambayi sai da Aisha, ya ce ya Ummul mu'minina, hal inna Muhammadan ra'a rabbahu? Ya uwar mu'minai, shin Annabi Muhammadu ya ga Allah? Sai da Aisha ta ce masa, mana da suka anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kazzaba, laqad kaffa sha'ari mimma qulta ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu sai da Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce duk wanda ya ce maka Annabi Muhammadu ya ga Allah ya maka ƙarya. Maganar da ka faɗa cewa manzo sallama ya ga Allah, wato sai da dukkan gashin jikina ya miƙe saboda ƙarfin magana. Sai da Aisha sai ta wanke kanta, in ma ta faɗa ɗin kenan fa, saboda jita-jita ne. Za mu dawo hadisi zai tabbatar maka da haka. Sai aka ce sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce a la tudrikul absar wa yudrikul absar, ido baya karaɗe Allah. Idraki daban, ru'uya daban. Wato idan mutum zai magana akan ilimi na Qur'ani ko na hadisi, gaskiya yana da buƙatar ya san larabci da kyau, yana da buƙatar ya san lugha da kyau, kuma yana da buƙatuwan ya zauna a gaban malamai ya koyi karatu. Gaskiya idraki daban da ru'ya da gani. Sai ya da Aisha Allah ya ƙara take cewa ido baya idrakin Allah. Idraki shine ka kara da abu kamar kallon ciki da bai, ka kalli wajensa zahiru wa batinuhu wa tahtahu, ka kalli cikinsa da bayansa da kuma gefe da gefensa ko ina. Misali waya ce, sai aka buɗe aka nuna maka ita nan gaba nan baya, to karaɗewa ka buɗe cikin injinan kowanne ka gani. Ita to ido baya ma Allah idraki haka. Sai aka ce to shikenan mu koma, ya inganta da wannan maganan sai da Aisha radiyallahu ta'ala ta faɗa. Sai aka ce a hal inna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu? Sai da Aisha radiyallahu take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ma tashi da kan shimfiɗar shi ba ma. Ma'ana manzo Allah sallama Isra'in ma a mafarki ya tafi, biruhi ne. A wani kaulin fa har yanzu kuma aka raka wani kauli aka dangana sai da Aisha radiyallahu anha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai tashi daga inda yake ba. To tunda bai tashi daga inda yake ba, me ya kawo maganan ido? Aka ce la tudrikul absar, ido ba idrakin sa. Shi ido kam, ido na zuciya da ido na kai da idon zuciya suna da bambanci ko ba bambanci? Akwai bambanci jama'a? Akwai bambanci ko? Ba ma na manzo Allah ba, na waliyai ma akwai bambanci. Qulubul awliya ulaha uyunun tara ma la yarawna al-muslimuna arba'un tudiru bi ghairi shakki la ma'mura bil alamin. Ko zuciyan waliyai tana da idanu, tana gani abin da masu ido ba sa gani? Yes. Ba ma littafin sufaye na can can ciki ba, ka duba Bughyatul Muslim ma za ka samu wannan baituka. A taƙaice dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Allah yake gaya mana a ma zaqal basar wa ma daga ma yadiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha alama shirul quwa, har ya kai ganda ke cewa afatumarunahu ala ma yara.
Sai aka ce wala qad ra'ahu nazratun ukhra, waye Jibrilu ya ƙara gani? Ayya, ba Jibrilu ba ne. Jibrilu tun da ya gan shi tun farko, da ya gan shi lokacin Jibrilu ya fara zuwa ya ce masa ikira, ko manzon salama jikinsa ya fara karkarwa, jikin bai taba ganin Jibrilu ba, amma zuciyan ita ce ta samar da Jibrilu, ko dan da sirrin manzon Allah sallama aka yi komai. Hadisin Jabir bin Abdullahi, wanda Jabir dan Abdullahi ya karɓi hadisin gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Muhammad bin Munkadir ya ji a gurin Jabir, Jabir ya gurin Qatada, Qatada ya ji a gurin Muhammad bin Munkadir, Muhammad bin Munkadir ya almajirinsa Abdurrazzaq, Abdurrazzaq Liman Musa ya kawo cikin Musnad ɗinsa. Ma'ana hadisin dai isnadinsa daga Abdurrazzaq, Abdurrazzaq Yaman zuwa Muhammad bin Munkadir, Muhammad bin Munkadir zuwa Qatada, Qatada zuwa gurin Jabir bin Abdullahi, Jabir bin Abdullahi zuwa gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. So sa'annan Qur'ani ma ya tabbatar mana ko manzo Allah sallallahu alaihi shine farkon halittan Allah, yana cewa kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ka gaya musu a cikin suratul Zukhruf ko idan Allah yana da ɗa to ne farkon bawan Allah da na fara bautan Allah da na san waye dan Allah. Saboda haka dai ya tabbatar maka manzo sallama huwal awwalu khalqillahi indallahi sallallahu alaihi wasallama. To manzo Allah sallama ya ga Allah. Qur'ani ya gaya mana cewa ma zagal basar wa ma daga, idansa ko kiftawa ko karkarwan idan bai yi ba, ko zuciyarsa kuma ma kazzabal fu'adu ma ra'a, zuciyan bata ƙaryata abin da idan ya gani ba. Iwai kai afa tumarunahu alama yara, kuna jayayya ne akan abin da manzo sallama ya gani sallallahu alaihi wa sallama. Shehu Ibrahim yana faɗa na cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa haza wara wara'i, ko sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi sallama ya ga Allah na gani na haƙiƙa bi haqqan, ra'a rabbahu haqqan wa suratan, da suransa, wanda Abdullahi bin Abbas ya tabbatar ko ina wasu sallama ra'a rabbahu bi ainai ra'sihi, ya ga Allah tabaraka da idan zuciyarsa. Kai ka ga Allah ina? Kai ka ce annabi kaman ka ne? Sheikh Yusuf Nabhani na faɗa a cikin littafin sai na cewa sallu alaihi wa sallimu taslima al'anbiya'u jami'uhum aya'u lamma tabaita al-muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladai wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu. Yake cewa duka annaba suna raye. Lokacin da manzon sallama ya zo Baitul Maqdisi ya same su ko sallallahu alaihi wasallama har ya ja su sallah, duka mamun Annabi Muhammadu ne, annabi ne kadai liman sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai manzon Allah sallama ya wuce tunanin kwakwalwan ɗan adam ya gano sirrin manzon Allah. Inda zai tabbata Qur'ani ya tabbata maka da wannan, saboda tsakanin Allah da Annabi Muhammadu kai saka shiga ba. Allah yana cewa ma yanzu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, har inda ke cewa fa auha ila abdihi ma auha. Duk duniya ba wanda ya fassara maka wannan, babu shi. Sai dai ce ya saukar masa da abin da ya saukar masa mene? Sai da Aisha ta riga ka ta tambaya, sai manzala salama ya ce mata kina nufin in tauna asirin Allah ne wanda muka yi da ni da Rabbul Izzati? Ai tunda Allah ya bar abin haka hakan za ta. Saboda haka haƙiƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah. Kuma Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, ba nabin Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba shi Allah ma lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ko saboda haka Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne. Annabi Allah tabaraka ta'ala, shi Allah laysa kamislihi shay'un wa samiul basir. Shi kuma annabi a kujeransa shi ma laysa kamislihi shay'un, babu irin manzon Allah. Hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaita a cikin sahih ɗinsa yana cewa ayyukum misli yud'imuni rabbi wa yusqini ayyukum ka hay'ati. Wai a cikin ku iri na Allah yake ci da ni, shi yake sha da ni. Shobra yake cewa ugade sabuha ne inda afdali mursalin wa man bi rasulillahi lam yakhsha jalmada Tawalla Rasulallahi amri falam yazal yusa'iduni dari fasartu majdan ji sai lokaci ko Allah manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ni ina ka Allah ne ke ci da ni, shi yake sha da ni safiya da maraice. Sahabbai ne, wato dalilin hadisin sahabbai ne suka ga manzo Allah sallallahu yana azumi ba buɗe baki ba suhur, sai wasu suka fara koyon manzon Allah, wai saboda Allah tabaraka ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko, sai suka ce to ai za mu koyi manzon Allah, Allah ce mu koyi da annabi. Sai ga shi ana ɗaukan sahabbai ana zuwa ana shanyawa ana dawowa da shi inuwa. Sai ka ce yaya? Sai ka ce muna koyi da kai ya Rasulullah. Sai ce waye a cikin ku iri na? Babu irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka annabi daban ne, Allah bai yi kamansa ba. Ha, shi Alfazazi yana faɗa na cewa a tubsiru am ga ɗaba sira ta kalgaza sajaya Rasulallahi amada faukaza iza she aminul amru lam yanan iza wa mannun wala mannun wa safu wala atbu ko yana faɗa na cewa ala kullu fanni ne faddala Allahu fannahu bi an farada dinal kawima wa sannahu fakasa saysal khalqi turan wa jinnahum a id nazaran fil khalqi talam bi annahu ka amadu lam yunsha wala huwa yunshau jaza'u mudi'ihi harirun wa junnatun fada qawlu kuffarina sabar jannatun fama huwa illa min jahannama junnatun aga sabilahu alwara wa muznatun turawi sada uzlatu tatafayyu sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka dai duka ana nuna maka wayannan da suka san annabi ne, suka karanta annabi, suka gane annabi, suke magana akan manzon Allah. Shi Alfazazi ya ce wai atubsiru am ga ɗa basira ta kalgaza, wai kana gani ko kwantsa ya rufe maka ido ne baka gani? Ayi ana ko dono ɗe maɓɓini ma gite ayi ta sajaya Rasulallahi mangu makko, laamu makko, iri makko, kala makko, bo makko wala kala makko ko babu kamar manzan Allah sallama. Girmansa, martabansa, isansa, cikansa, kyautansa, baiwansa, komai nasa daban ne, ya wuce inda kake zato ko. Wani na cewa justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u sallallahu alaihi wasallama. Justa qadran ya Rasulullah, girmansa da darajansa da annabtansa da rubuwansa da martabansa da cikansa da buwayansa da kyautansa da baiwansa da kyansa da kamalarsa, babu kaman annabi Muhammadu. Fama amamaka khalqun, babu wani halitta a gaba da sama da manzan Allah, a gaban manzan Allah babu. Fawqaka Allah, Allah ne kadai a saman manzan Allah. Wal baraya wara'u, talikai kuma duka gaba ɗaya suna bayan manzan Allah ne. Shine Imamul Anbiya al Mursalin. Shehu Jubri Masul Ma'arifi ya kawo a cikin sharhin da yawa Ishiriniya ko yake cewa Imamul Anbiya wal Mursalina. Annabi sallama ya ja annabawa sallah a Baitul Maqdis, ya haura sama ta ɗaya, ya ja mala'iku sallah suka yi sau, annabi Muhammadu ja sallah. Imamul khalqi kenan, limamin halittu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a wani guri Shehu Alfazazi yake cewa ko nabiyun azimul qadri bil haqqi mursalu yu'allu bihi muskana tiflan wa yunhalu sallallahu alaihi wasallama. Nabiyun lahu a'lal jinani mubawwa'u. Kai, manzon Allah daban ne jama'a musulmi. Shehu Ibrahim yana cewa wai wa yakfika madahan zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadin. Kai, annabi surarsa, cikarsa, kyansa, kamalansa, martabansa da zatiyar manzon Allah sallama da aikin sallama ya ishe ka yabo wallahi. Shi annabi Muhammadu nan aiki ne na godiya. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadin, daga cikin godiya aka samu abun godiya shi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka babu kalan zubin zirin manzon Allah, babu shi. Abun mamaki, wato idan mutum ya ce zai raba Allah da manzon Allah yana da aiki. A Qur'ani fa Allah yana faɗa bismillahir rahmanir rahim, Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ka ji da kyau, yace Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa nawa? A dinga bani amsa biyu ko? Sai ce ahaqqu, sai ce shi ya fi cancanta, sai mai da shi mufradi. Mufradi ma'ana mufradi ɗaya, sai aka narka shi a ɗaya aka buge shi ahaqqu. Inda biyu ne sai ya ce ahaqa, ya kawo aliful illa. Akwai wasu harfa a cikin Larabci da ake san masu huruful jam, akwai wawun, akwai ya'un, akwai alif. To bai kawo ba, sai ya kawo ahaqqu, shi ya fi cancanta. Sai ce an yurduhu, ka yadda da shi wa. Inda biyu ne sai ya ce an yurduhu ma, Sai bai kawo jam'i ba, sai ce shi ya fi cancanta ga da shi waye? Sayyidina Rasulullahi. Annabi ake so ka da shi kawai. In ka da annabi shi kenan ka zama cikakken musulmin kirki, mumini mai imani. Amma idan ka yarda da Allah kawai babu manzan Allah su salama, biriɗi kake yi, hauka da wasali sama kake yi, ba ka ma addinin manzan Allah, ba ka ciki. Saboda Qur'ani ya ce mana mani ɗiyu rasulun faqad ada Allah, duk wanda ya bi Annabi Muhammadu haƙiƙa ya bi Allah. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya cewa huwal abdu haqqan qarrabatu ay Shehu Alfaza zai ke cewa huwal abdu haqqan qarrabatu inayatan humu shuhubu husnan hawlahu wa huwal kudubu sallallahu alaihi wasallama. Ko sa'annan walan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bi bashar, a ba shi ba, Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya san shi ba Allah sa ba, Allah ne kadai ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan sayyidina Rasul sallama, kaji Allah ya gaya maka idan duk wanda ya bi Annabi Muhammadu ya bi Allah. Amma babu inda Allah Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi, ga masu Qur'anin nan, ga aramomin nan, duk Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi babu inda Allah ya ce in ka bi ni ni kadai ya isa, babu shi. Amma Allah ya ce in ka bi Annabi Muhammadu, wa man yudi rasul faqad da Allah, duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi ya bi Allah, ni ya bi, in ji manzon Allah, in ji Allah Qur'ani. Kai Allah ya ce ma atakum rasulu fakuzu wa ma nahayakum anhu fantahu. Wa ake bi? Annabi Muhammadu. To jama'a, ina zaka je kana ta yawo? Saboda ba a raba Allah da manzon Allah. Wata rana fa sallama yaƙi aka tafi, da aka je yaƙi da kafirai, sai manzon sallama ya ibi ƙasa sai ya watsa wa kafirai, ce sha'atul wujuh, da hannunsa sabai suna kallo. Sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harami. Lokacin da ka jifa ba kai ka jifan ba, Allah ne ya jifan. Cikin biyu ka zaɓi ɗaya, ko ka yadda ba a raba Allah da Annabi sallama, ko ka ce Qur'ani yayi ƙarya, sai ka je ya gyara. Zai yiwu? To ashe ba a raba Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko lokaci ya kusa ko? Sa'annan zaka ji Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a Qur'ani har yanzu, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka maka mubaya'a ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba kai suka ma ba, ni suka ma mubaya'a. Kai maza salama da aka zo gurin mubaya'a, amma fa da ya daura hannunsa sai ya ce kowa ya yi mubaya'a, ya daura hannunsa. Suka daura hannaye, manzo salama sai ya ɗauko ɗayan hannun dama. Ka san hannun dama manzo Allah biyu ne, akwai hannun daman farko, akwai hannun dama na biyu. To sai ya ɗauki ɗayan hannun daman sai ya ɗaura, sai ya ce hazi li Usman bin Affan, wannan sayyidina Usmanu ne. To da sayyidina Usmanu sai Allah ya ce a ba na Usmanu ba ne, kai ma ba naka ba ne, yadullahi fawqa aydihim, ikon Allah ne a saman hannayensu. Wato hannun Annabi Muhammadu ikon Allah ne. Idan kuma mutum mutajassim ne, mai tajsimi ne, mai cewa Allah da jiki, zai ce to hannun Allah ne a saman hannayensu. La ilaha illallah. To jama'a, Annabi Muhammadu babba ne, manzo Allah daban ne, babu irinsa, Allah bai kuma ba zai yi ba. Shi yasa muke ta sansa, muke ta sansa. Lokacin sallah ya ko akar magalla? Na'am. To sai a kira sallah ko sai limai mana addu'a. To a taƙaice dai, a saƙon da muke so mu isar wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da izinin shugabanninmu shine jama'a su sallama wa manzon Allah. Kaga abin da ya faru a Sokoto, mutumin nan da ya yi magana na rashin kunya, ya ce shi baya neman taimakon manzan Allah. Su kam Sakkwatawa sai suka fille wuyan ɗan banza, shikenan. Huta roro, an zauna lafiya. To suwa suka ja musu? Malamansu, su Dakta Jaki, su Lukuwa, Musa Lukuwa, ko an ce almajirinsa ne da sauransu. Saboda haka muna kira ga sauran musulmi, lasiya ma 'yan ƙungiya, a lallai su kame bakunansu akan magana akan jinabin manzon Allah. Duk abin da ya shafi na annabi, a sukutu salamatun, kai shiru kawai ka kuɓuta. Duk abu in baka gane ba kai shiru, a shiru kuɓuta ne. Allah ya bar mu da annabi. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka.
A shugabanni wannan gari, Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu lafiya, limamai da malaman garin da matasan garin, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kowa da kowa, Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Allah ya ba mu albarka da alkhairi da ke cikin wannan watan Zulhajj, albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, barkan Shehu Tijjani, alfarma sahibul waqati. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya saka malamu da shaunan mu da alkhairi, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Ka faka rabuwa kame ka fika wa ki fadar kaf kaf kam kana min karaki ya kuru karaka karaka fi karaki hakin mashaka takal kal falki kafa kama bi kam kafi ya kurbatu ya ka kaman kana kabla falaki كفانا جل الانس ما نفا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق رسول الله بالحق ولا دي إلى المستقيم وعلى آله أقدر عظيم. سبحان الله رب العالمين. الله يساك الخير. الحمد لله مولانا. الله يقارس sutura saboda Shehu Tijani insha Allah riƙe wannan.
Alhamdulillah, karatu kenan aka saurara game da darajoji da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da bayyana asalin abin da ya kai ga zuwa yanzu ƙofar da aka buɗe ta kai ga zuwa yanzu mutane sun fara doka a hannu game da taɓa janabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka saurari wannan karatu daga ɗaya daga cikin matasan malamai, wato a Sheikh Sayyidi Muhammad Awwal Zaki Jos, wanda ya gabatar. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.